Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'adu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ci gaba da karatu littafin nan mai albarka na Matnu Ibn Ashir. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Har yanzu muna cikin mukaddima, kuma mun fara magana akan arkanul iman asit, wanda mun zo kan gaba da yake mana bayani akan magana wanda za mu tashi akan magana akan kaddara. Da wannan ne ya malaka bin suna da cewa talhisul akwal fi masailil qada'i wal qadar, wato takaitaccen zantuttuka dangane da matsalolin suke da alaka da alqada da kuma wal qadar. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu ji, shi malam da ya zo wannan fasalin ya fara ne da cewa wa qadarin kaza siratun mizan haudun nabiyyi jannatun wa niran. To sai malam ya ce wa qadarin, don haka za mu fara magana akan alqadar kenan, wato kaddara. A wannan babi na alqadar yana daga cikin babi da suke da tsarkakiya a cikin arkanul iman. Inda za ka tambaya, ka tambayi hatta daga cikin malamai, inda za ka yi tambaya ka ce shin wani babi ne kamar yake da tsarkakiya, yake da wahalan ganewa a cikin arkanul iman, to za a ce maka babin kaddara ne. Baran manta ba ku lokacin da wani abokin malamin mu ya kawo mana ziyara a majalisin mu, ana tattaunawa tattaunawa da ya nisa har aka je malam yake tambayan shi yake cewa to kai me ne baka gane ba? Yace gaskiya bai gama gane babin kaddara ba har yanzu. Sai malam ya ce ka bar wannan dai, ka bar wannan maganar tukunna. Wato nuna mana cewa yana da tsarkakiya, shi yasa ko da a yau zamanin da muke ciki inda aka maka shubuha a addini, to galibi ta babin kaddara ake shigo maka da shi. A ce ma kaza, to me yasa kaza bai yi kaza ba, to me yasa kaza bai yi kaza ba. To wannan shi yasa yake da muhimmanci mu dan ba da lokaci mu fahimci wannan babi na kaddara. Alal aƙalli mun yi ƙoƙarin kawo abubuwan da zai warware maka shubuhan da kai ma zaka iya ji a cikin zuciyanka, ko kuma ya warware maka tambayan da dama kake tambayan kanka baka samu ansa a kai ba, ko kuma a wani wajen ma zai iya taimakawa wajen inda za a tambaye ka akan wani abu akan kaddara. Misali ɗanka ya tambaye ka, ko matarka ta tambaye ka, ko mijinki ya tambaye ki, to za ki iya ba da amsa gwargwadon hali. Don haka a cikin wannan karatu na yi ƙoƙarin kawo abin da mala ya sa'u jahaluhu, na yi ƙoƙarin kawo abin da bai dace a ce musulmi ya jahilce shi ba, kuma har ma da ƙarin bayani. Don haka ku biyo ni a hankali a cikin waɗannan ɗan mintuna da za mu yi. Na raba karatun ciki biyu, na yi ƙaddara na ɗaya da na biyu kenan, saboda na ga cewa in za mu ɗauke shi baki ɗaya ya ɗan yi ɗan yawa kaɗan, kuma ba na son karatun da mai dinga wuce wani haddi na musamman. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, idan an ce alƙadar, shi wannan ƙaddara in rukunin min arkanil iman as-sit, wato rukuni daga cikin rukunin musulunci guda, daga cikin rukunin imani guda shida. Wal maqsud bi hadhihi sit, to waɗannan abin da ake nufi da waɗannan rukunin imani guda shida in maslahatun ne lil aqal wa tahriruha wa tanwiruha, wato maslaha ne ga hankalinka da kuma wajen ba mu hankalinka yanci da kuma wajen ba mu hankalinka haske. Arkanul iman khitabun ne lil aqal, kamar inda in ba ku manta ba mun ce arkanul islam khitabun ne lil badan, wato in ana magana akan arkanul islam, akan musulunci, to galibi ana yi da gangan jikinka ne, duk da cewa janibin hankalin zai shigo ciki amma babu yawa, gangan jiki shi fi tasiri. Don ana magana akan arkanul iman, shi kuma nan ana yi da hankalinka ne, duk ko da gangan jikin zai shigo ciki kason shi babu yawa, hankali shi fi ɗaukan kaso mai yawa. To wannan arkanul iman kenan. Don haka yana yi da hankali ne shi, ba da gangan jiki ba. Kamar da in ana magana kuma akan al-ihsan, shi kuma yana yi akan ar-ruh ne, shine suke cewa akan ruhinka ne yake, shine kamar da za mu zo mu kuma je a gaba, wanda suke cewa al-islamu kitabun lil badan wal imanu kitabun lil aqal wal ihsanu kitabun lil ruh, cewa musulunci yafi tasiri akan gangan jiki, imani kuma akan hankali, ihsani kuma akan ruhi. Misali yanzu in an ce alƙadar, yi imani da ƙaddara, ai da hankalinka ake yi, ba wani abin da gangan jikinka zai aikata ba ne a galibi, amma abin da hankalinka ne, hankalinka zai yarda da shi, hankalinka ya gane, sai kuma ka yi acting towards abin da hankalinka ya fahimta. To wannan kun ga kenan da hankalinka ake. In an ce al-iman billah, an tu'mina billahi, kai imani da Allah, ai ba da gangan jikinka ake ba, ana yi da hankalinka ne.
Ana yi da hankalinka ne ake yi, cewa ka yadda cewa akwai Allah, shine huwa allazi khalaqaka wa huwa ganiyun anka, Allah shi ya halicce ka bayan kuma ya wadatu daga barinka, kuma wa khalaqa kulla shay, kuma shine cancanci al'ubudiyyati, shi cancanci abota mishi. To waɗannan duk da hankalinka ake yi, ba abu ne wanda gangan jikinka ne zai yake tasiri sosai a ciki ba, a'a, hankalinka ne. Idan hankalinka ya kama ya gane, to sai a zo maganar al-islam kuma sai a ce to kai sallah, kaga sallah kuma nan gangan jikinka ne yake yi, janibin hankalin bai kai na gangan jiki yawa ba. Don abin da suke faɗa kenan a wannan dan mukaddima dan kaɗan. To sai kuma ta'arifi, wato shine ma'ana ko kace definition da ake bayarwa na alqada'u wal qadar. Akan kawo kalman alqada, akan kawo kalman alqadar. Bambancin su babu wani yawa. Shi alqada kawai wani ɓangaren kaddara ne. In an ce alqada, shi yana zuwa da ma'anoni da yawa. Yakan zo da ma'anonin al'ada, yakan zo da ma'anonin al'amru, umurni, yakan zo da ma'anonin al'ilamu, sanarwa, yakan zo da ma'anonin al'ikmal, cikawa, kamar da Allah ke cewa wa kadahunna sab'a samawat. Yakan zo da ma'anan kuma al-ihkam, wato hukunci, faqdima anta kat misali. To amma wajen istilahin malamai suna cewa ma'anan shi shine qismun ne min aksamil qadar, wani ɓangare daga cikin ɓangaren kaddara ne shi alqada kenan. To amma shi alqadar shi kuma shine tutlaku ala tadyiq, akan saki kalman ana nufin tadyiq, wato kuntatawa ko kuntatawa, kamar Allah yake cewa wa dhannuni idh dhahaba mugadiman fa zanna allan naqdira alaihi, kaga fa nada fi zulumat. Don haka wa dhannuni kuma lokacin da annabi Yunus idh dhahaba mugadiman fa zanna allan naqdira alaihi, ay allan nudayyika alaihi. To kun ga wannan ma'anan at-tadyiq kenan, yana zaton cewa ba za mu iya kuntatawa ba, kuntata masa ba. Da kuma tartibul umuri wa khalqiha, da kuma yakan zo da ma'anan tartibul umur, wato abubuwa su je a bisa tsari da kuma halitta, duk yakan zo da wannan. Wa qaddara fiha akhawataha inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, ay bi tartibin wa had, wato komai Allah ya halicce shi ne da tartibi da kuma iyaka. Amma wajen istilahin malamai in an tambaye su me kaddara, to sukan ce takdirullahi ta'ala al-ashiya'a fil qidam qabla khalqiha, shine kaddara wanda Allah ya yi ma abubuwa fil qidam, tun fil azal, qabla khalqiha, gabanin a halicci waɗannan abubuwan, shine kaddara. Wato tsarin da Allah ya yi, tartibin da Allah ya yi na yanda abu zai gudana da kuma iyakan da ya bayar ma abubuwa fil qidam, wato tun fil azal, tun fil azal, qabla khalqiha, gabanin a halicci wannan abun, shine kaddara. A wani ma'anan kamar kace shine suke cewa istratijiyyatul kauni allati yasiru Allahu alaiha min awwalihi ila akhirih, wato shine wani kace strategy ko kace wani tsari da Allah ya ɗora duniya a kai, da za ta na tafiya a kai akan wannan tsarin daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta. Wannan shine kaddara. Istratijiyyatul kaun allati yasiru Allahu alaiha min awwalihi ila akhirih. To wannan shine ta'arifin da suka bayar na kaddara, ko dai ka ce takdirullahi ta'ala al-ashiya'a fil qidam qabla khalqiha, ko kuma ka ce istratijiyyatul kauni allati yasiru Allahu alaiha min awwalihi ila akhirih, wato tsarin da Allah ya ɗora duniya akai, wanda kuma kan wannan tsarin duniya za ta gudana daga farko zuwa ƙarshe. Wannan shine kaddara. Abin da suke nufi shine wato wannan kaun da muke ciki, fa hadal kaun, wannan kaunin, lahu qutta, wato tana da plan wanda yasiru alaiha, wanda take tafiya akai. Yanzu kaman kai ne ka zo, suna ba da misali su ce kamar mutum ne zai yi gini, dole in zaka yi gini dole ya zama cewa kana da plan da zaka ɗora ginin ka akai. To me babu awala a ce wannan duniya ma tana da plan, bara kawai a sako duniya kawai a ce a zo a yi ta babu tsari ba, wannan ba zai yiwu ba, zai zama fauda kenan. Kuma Allah shine ahkamul hakimin. To wannan plan da aka yi, to wannan shine ake cewa huwa mamlakatullahi jalla jalaluhu, wannan mallakan Allah ne. Fiha alamul gaib, a cikin duniyan akwai alamul gaib, akwai alam in akwai duniyan da ba mu san shi ba, kamar magana akan aljanna, magana akan wuta, mala'iku, wannan kun ga duk alamul gaib ne. Wa alamu shahada, akwai kuma alamu shahada, shine duniyar da muke ciki, abin da muke iya shaidawa, zaka iya gani, abin da sense organ ɗinka suke iya gani, zaka iya gani, zaka iya tabawa, zaka iya sansana, zaka iya ji, yawwa, kuma zaka iya feeling ɗin abun. To wanda shine inda wanda kuma shi alam, to wanda shine sabanin alamul gaib, ba za ka iya gani ba, ba za ka iya ji ba, za ka iya sansana ba, ba za ka iya feeling ɗin shi ba. Wanda kuma shine mutanen da ba su imani da Allah ba galibi ba su yadda, su sun fi so su yadda da abin da suke iya gani kaɗai, wanda kuma suna yadda da abubuwan da ba su gani ma da yawa. To da kuma wata tadakhulat bainakuma, kuma ana iya samun tadakul, ana iya samun daga cikin alamul gaib kaga wani abu ya shigo daga alamul gaib ya shigo cikin alamul shahada, Ko daga cikin alamun shahada ya shiga, ya tafi ya shiga cikin alamul ghaib. Ana iya samun wannan cakuɗa tsakanin wancan alamin da wannan alamin. To dukkanin su wannan malakut in ne, wa kullu zalika min malakutillahi wa mulki, dukkanin daga cikin mallakan Allah da kuma mulkin shi. To laha kutta, to tana da plan wanda tasiru alaiha, wanda take gudana akai. To wa hadhihi kutta, wannan plan inda take tafiya akai in hiya allati tusamma qadaran fil istilah, to shine ake ce mishi kaddara in. Don haka fal qadaru rukunin min arkanil iman, yana daga cikin rukunin imani. Wa sirrullahi fi khalqihi, kuma sirrin Allah ne a cikin akan halittun shi. Lam yattali ala dhalika ahad, babu wanda babu ne taɓa leƙawa ya ga wannan sirri. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, babu wani a'a wannan wani zai kasance mala'ika ne makusanci ko kuma kasance wani annabi ne manzo, babu wanda taɓa leƙawa ya gani. Shi za ake cewa a ƙadara sirrin Allah ne, babu wani zai iya gane haƙiƙanin komi da komi ya fito mishi fili, a wannan sai Allah. To ilimin Allah dama kashi biyu ne, malamai suka ce ilimin Allah ya kasu kashi biyu, ana magana akan kaddara da kuma ibada. Suka ce akwai kismun allamana iyyahu wa ta'abbadna bihi wa huwa shar, wato akwai ɓangaren da Allah ya sanar da mu shi kuma ya sa mu bota mishi da shi, wannan shine shari'a. Akwai kuma kismun lam yu'allimna iyya, akwai kuma ɓangaren da bai koya mana shi ba, wa lam yukallifna bihi, kuma Allah bai, wa lam yukallifna bihi, kuma Allah bai dora mana shi a matsayin shari'a ba. Wa ta'abbadna bi jahalihi, amma Allah kuma Allah ya sa mu bauta mishi da wannan ilimin ta hanyar jahiltan ilimin asalan a asali kenan, wa huwal qadar, shine kaddara. Ana son kai imani da shi duk da cewa baka fahimci hakikanin shi ba, amma dai kai imani da shi duk da cewa baka san hakikanin shi yadda yake ba. To me hikima da yake cikin da kuma me da aka iya samu da in kai imani da kaddara ɗin nan, me hikimar da ke ciki? Hikimar da ke ciki shine na farko akwai magana na a kaddara zai baka abubuwa guda biyu manya-manya. Na farko shine al-ilaju min mardani min amradil qulub, wato kaddara zai baka waraka daga cuta guda biyu daga cikin cututtukan zuciya. Zuciya na da cututtuka guda, yana da zuciya na da cututtuka da yawa, amma manya-manya guda biyu daga cikin su akwai wanda ake ce musu al-ya'as wal qunut, akwai kuma al-ujub wal kibr. Wato al-ya'as shine ɗebe tsammani daga duk wani abin da kake so ko kuma abin da kake nema, ka ɗebe tsammani ga baki ɗaya. To wannan in ka imani da kaddara baraka na ɗebe tsammani akan al'amura, to za ka dinga mai da komai ka zuwa ga Allah. Abu na biyu shine al'ujub, wato abun nan mutum ya dinga mamakin kanshi da kanshi, da kuma alkibir, girman kai. Wannan kuma babban abu ne wannan wanda in mutum yana da su a cikin zuciyan shi, to gaskiya wannan mutumin ya riga da ya taɓe kenan. Saboda girman kai babban laifi ne wanda yake daga shi dama sai kafirci. To don haka wannan imani da kaddara yana yaye mutum waɗannan abubuwa guda biyu. Saboda inda zaka samu wani abu to ba za ka yi girman kai ba, za ka ce dama ai Allah ya riga da kaddara ne, ba wayo na ba ne. Mutum ba zai faɗi irin abin da Qarun ya faɗa ba cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce ai ilimi na ne ya bani. Kun ga wannan girman kai kenan. Inda ce ai imani da kaddara zai ce adama Allah ya kaddara min ne. To wannan kaddara yana ƙoƙarin magance abubuwa guda biyu. Shi Allah yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Cewa duk abin da ya same ku na musiba to a nan a duniya ko kuma a kan kawukanku, face yana cikin littafi dama yana nan a rubuce. To wannan abun shi Allah sai ya faɗi hikimar da ke cikin, sai ce Allah sai ce likai la ta'asau ala ma fatakum, saboda kar ku ɗebe sammani, kar ku ji bakin ciki akan abun da ya wuce ku. Wala tafarhu bima atakum, kuma da ba ku yi alfahari ba akan abin da kuka samu. In ka samu da baraka dinga alfahari kace ai kai ba ne, ai kai ba ne, a alaka dinga da abin zuwa ga Allah. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. To wannan kaddara yana magance waɗannan abubuwan. To me fa'idan dirasan wannan ilimi na kaddara? Fa'idan shi shine mudarasatul iman, saboda ka ƙara maka kanka imani. Tunda an ce rukunin min arkanil iman, yana daga cikin rukunin imani. To ai shi imani li'annahu la imana illa ala asas ilm, bare ka samu imani ba sai akan asas na ilimi. To wala yumkinu an yu'mina al-insan bima la ya'lam, kuma ba zai yi mutum ya yi imani da abin da bai gane ba. Yawa bara yi baka gane abin ba kuma a ce kuma kai imani kuma imanin ya zauna, to ya za a yi kai imani abin da baka san shi ba? Don haka mudarasa na magana akan kaddara shine kaman kana mudarasa ne akan ƙara ma kanka imani.
Don haka wannan shine babban fa'idan karatun wannan babin kaddara, tunda an ce da ɗaya daga cikin rukunin imani ne. Annabi ya ce bara ka yi imani ba illa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Annabi ya ce bara ka yi imani ba, kai ba mai imani ba ne face ka imani da kaddara khairihi wa sharrihi da kuma hulwihi wa murrihi. Ashe kenan cewa kenan wannan kenan. Sai kuma abu na biyu shine saboda mutum ya ƙara gane wato hikima da yasa Ubangiji yake yin abubuwa. In ka dubi wannan a cikin kisoshi da a cikin Alkur'ani kamar kisan Annabi Yusuf, zaka fahimci cewa eh, ashe Ubangiji yakan yi wani abu saboda hikima wanda yake mai girma. To abu na gaba da za mu ji shine wanda daga nan kenan yanzu wancan kamar ka ce mukaddimat ne muka yi, to yanzu daga nan wajen muka yi ƙasa, to su ne abubuwan da haddul aƙalli, abin da yake na dole a ce ya kamata a ce musulmi ya sani. Idan kana son ka fahimci ƙaddara, to akwai wasu abubuwa guda 16 da dole musulmi ya gane su. In ka riƙe wannan abu guda 16 a cikin kwakwalwanka, to ko cewa aka yi ka zo ka ba da lecture akan ƙaddara, in dai ka fahimce su ka riƙe su, za ka yi zuwa ka je ka ba da lecture ka, ko da lecture awa 2 ne kana bayani ko awa 4 kana bayani akan su, za ka samu cewa ka riƙe wani abu na guzuri a rayuwanka da yake da alaka da imani akan ƙaddara. Shi na fara da cewa alqadaru arba'un fi arba, wato ƙaddara huɗu ne a cikin guda huɗu, kamar ka ce 4 times 4 kenan, kaga 16. Me arba'un fi arba'a? Na farko shine maratibuhu arba'a, martabobin shi guda huɗu ne. Wa aksamuhu arba'a, kuma rabe-raben shi guda huɗu ne. Wa af'alul ibadi bin nisbati ilayhi arba'a, wato ayyukan bayi dangane da kadara guda huɗu ne. Sai kuma aqwalun nasi fihi arba'a, kuma zantukan da aka kan kadara guda huɗu ne. To in ka riƙe wani abubuwa huɗu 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 a cikin huɗu, to 16 kenan. To galibi kuma yawancin tambayar mutane ma a kansu yake zuwa. To in ka gane wannan, sai kuma muka ɗan ƙara da matsaloli kaɗan akai a baya, to sai ka samu cewa ka samu ɗan cikakken bayani ɗan daidai akan ƙaddara. Da kuma in kuma kana son faɗaɗa bayani, to akwai littattafai da aka yi da yawa akan ƙaddara, mutum zai koma ya duba saboda ya ƙara ma kanshi haske da kuma ilimi. Wannan babu laifi. To bari mu fara da na farkon, shine maratibul qadari arba, maratibuhu arba'a, martabobin shi guda huɗu. Na farko shine ake ce mishi martabatul ilm. Na biyu martabatul kitaba. Wato martabatul ilm shine martaban da aka yi rubutu. Afwan, martabatul ilm shine martaba na ilimi. Sai martabatul kitaba shine martaban da aka yi rubutu. Sai martabatul mashi'a shine martaba na ganin dama. Sai martabatul khalq shine martaba na halitta. Wannan shine maratibul qadar al arba'a. To sai abu na gaba akan kaddara shine, bari mu dawo yanzu mu fara mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Wancan mun yi kaman ka ce kenan ijmalun qabla al-bayani wat tafsil kenan. Mun faɗe su a jumlatance, yanzu kuma za mu yi bayanin su a filla filla, tafsilan kenan. Martabatul ilm shine suke cewa ilmullahi ta'ala bi jami'il ashiya'i qabla khalqiha ko kuma qabla wujudiha ala wajhi tafsil wal ijmal. Wato shine ilimin Allah bi jami'il ashiya, da dukkanin komi, qabla wujudiha ala wajhi tafsil wal ijmal, gabannin Allah ya samar da wannan abun akan fiska na filla filla ilimin shi da kuma akan fiska na wanda yake a dunkule, Allah ya riga da ya sani. Shine suke cewa alima ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma la yakunu wa kaifa yakunu law kana. Wato Allah ya san abin da ma kana, abin da ya kasance, wa ma yakunu, da abin da zai kasance, wa ma yakunu, da abin da yake kasancewa yanzu, wa ma sayakunu, da abin da zai zo ya kasance a gaba, wa ma la yakunu, da abin da ba zai kasance ba, wa kaifa yakunu law kana, kai inda ma abin zai kasance yayi zai kasance, Allah ya riga da ya san wannan abu. To ilimin Allah kenan. Misalin alima ma kana shine kaman inda Allah faɗa cikin suratu Yusuf da yake ba da kisan Annabi Yusuf, da suke cewa qalu in yasrik faqad saraka akhul lahu min qabl fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makanan wallahu a'lamu bima tasifun. To a wannan wajen da Annabi Yusuf lokacin da aka ce dan kanin shi yayi sata, sai ƴan uwan shi sai suka ce qalu, suka ce in yasrik, in yayi sata, to faqad saraka akhul lahu min qabl, ai gabanin shi ma dama dan uwan shi ya taɓa yin sata, Annabi Yusuf kenan suke nufi. To da suka faɗi wannan kalman fa asarraha, wannan ina so ku gane cewa ilimin Allah akan ma kana, yadda Allah zai wato dukka da ke cikin wannan magana shine Allah sai ya ce fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahu. Yusuf sai ya ɓoye wannan maganan a cikin ranshi, bai bayyana musu ita ba. Wato abin da suka faɗan kenan, saboda shine dan uwan da suke nufi.
Kuma shi bai sata ba. To amma sai ya ɓoye maganan, bai bayyana ta ba, amma sai ya saka yi maganan a cikin ranshi, sai ya faɗi wata kalma. Sai ya ce ƙala a cikin ranshi kenan fa faɗa. To kun ga inda Allah yake ba mu irin wannan labarin, ta yadda inda zaka kira Annabi Yusuf ka ce baka labarin, ta yi wata kila inda dai baka labarin ma shi ma zai ma manta, bare ma faɗi wannan abin da ke cikin zuciyar shi ba, tunda kawai maganar zuci ne zai saka yi. Ƙala, sai ya ce a cikin zuciyar shi, antum sharrun makanan wallahu a'lamu bima tasifun. To sai faɗi wannan kalma. Kun ga sai Allah sai yake ba mu labarin makana, amma ku dubi da irin dukkan da Allah yake ba da labarin, har ma abin da bai fito a zahiri, don ana ba da labari galibi abin da yake zahiri ne ake faɗi. To amma wannan har ma abin da bai fito a zahiri ba, Allah sai yake gaya mana abin da yake cikin zuciya ma, haka yake ba mu labarin abubuwa. Jalla jalaluhu. To na biyu kuma shine ma yakunu, kuma abin da yake faruwa. Misali a cikin suratul Mujadala Allah yana cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Wannan a cikin wannan aya in Allah ya nuna cewa ta mata ta kawo ƙarin mijinta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah saukar da aya yake cewa qad, Allah ya ce haƙiƙa, sami Allah, Allah ya ji, qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, zancen wacce take mujadala da kai akan mijinta, wa tashtaki ila Allah, kuma ta kawo kukanta zuwa ga Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji wannan muhawaran da kuke yi tsakanin ku biyu. Nana Aisha ta ce wannan abun ya faru ne a gefen ɗakinta, amma ita bata ji abin da su suke yi ba, amma Allah daga saman bakwai shi kuma ya ji abin da su kuma suke yi. Kun ga wannan ma ya kunu kenan, abin da yake faruwa kenan, duk wannan Allah ya sani. To abu na gaba shine da kuma ainihin da kuma abin da zai faru nan gaba. Wannan kan duk yana cikin Alkur'ani a wurare da yawa, ahwalul kiyama, abin da zai faru tashin alkiyama, ko abin da zai faru a cikin kabari, ko abin da zai faru a cikin aljanna ko a cikin wuta, duk wannan duk ya shiga cikin wannan kabil din. Wanda Allah ke cewa yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Kun gane babu labarin tashin alkiyama kenan, cewa tarawna tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, aka ga mace tana yadda ɗanta da take shayar da shi, wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, mai ciki ma ta yi barin cikin, saboda kabatar nasa sukara, haka mutane kaman a buge suke, a cikin maye suke, amma ba a cikin maye suke ba, ma hum bi sukara walakin azaballahi shadid, amma azaban Allah ne ya tsanani a wannan rana. Wannan misali ne na cewa abin da zai faru. To sai kuma abin da daga cikin abin da kuma yake da mamaki a cikin ilimin Allah shi ma har yanzu, duk da cewa babu wani abin mamaki akan Allah, shine inda ma abin ba zai faru ba, wa ma la wa kaifa yakunu law kana, wa ma la yakunu, abin da ba zai kasance ba, kuma da zai faru ma ya zai faru, duk Allah ya san da wannan. Allah ya ba da misali wannan cikin Alkur'ani, misali shine na ƙarshe da muka kawo a nan. Allah ke cewa walau tara idh wuqifu 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minina. Allah ce da kaga lokacin da aka tsaye da su akan wuta, faqalu, aka ji suna cewa, suka ce ya laitana, ya kai can mu, nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minina. Wato suna son a dawo da su duniya, a dawo da su duniya, ba za su karyata ba, ba za su karyata ayoyin Ubangiji ba, kuma za su yi imani. Haka za su ce a filin tashin alkiyama. Bal badalahum ma kanu yukfuna min qablu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibuna. Allah ya ce ina inda ma an dawo da su. To shi kun ga wannan wa ma la yakunu abari ya dawo da su ba, amma kaddara ma an dawo da su duniya, to la'adu za su koma, ba wai a take ba, a'a, in an dawo da su za su dan fara kamar za su dan imani kamar haka, in ji wasu malamin tafsiri, yawwa. Amma daga ka ba su lokaci, to la'adu limanuhu anhu, to za su koma kan abin da aka hane su nan. Wa innahum lakadibun, Allah ce wa innahum lakadibun, Allah ce wannan makarata ne. To kun gana an ba mu labarin akan abin da ma inda ma ba zai faru, abin da ba zai faru ba ma, in ma zai faru ma ya zai faru, duk wannan Allah ya riga da ya sani. Shine malamin Qayyim yake cewa waɗannan abin da muka faɗan shine ya taro su, yake cewa a cikin nuniyan shi yake cewa wa huwal alimu ahata ilman billazi fil kauni min sirrin wa min ilani wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu fa huwal muhitu wa laysa dha nisyani wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjudu fi dhal ani wa kadhaka amrun lam yakun law kana kayfa yakunu dhal amr وكذاك أمر لم يكن لو كان كيف يكون ذاك الأمر ذا إمكان.
Wato yake cewa wa huwal alimu ko wahwal alimu ahata ilman billazi fil kauni min sirrin wa min ilani, cewa Ubangiji shine masani, ya game dukkanin komi da ilimin shi a wannan duniya in na abin da yake a cikin sirri ko kuma abin da yake a bayyane. Wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu, kuma komi, wa bi kulli shay'in, dukkanin komi, a to Allah yana da ilimin wannan abu. Fa huwa al-muhit, Allah shi ya kewaye komi da ilimin shi, walaysa zani sani, kuma Allah baya mantuwa. Wa kadhaka, to daga nan sai fara faɗin abin da muka faɗa a baya inna, sai ya ce wa kadhaka ya'lamu ma yakunu gadan, kuma Allah ya san abin da zai faru gobe. Kun ga ma sai yakunu kenan. Wa ma kat kana, kuma Allah ya san abin da ma dama ya ma faru. Kun ga shine alima ma kana kenan. Wal mawjudu fi dhal ani, kuma Allah ya san me yake faruwa ma yanzu, shine ma yakunu kenan yanzu. To kun ga guda uku sun fito a wannan layin. Sai ce wa kadhaka amrun lam yakun, kuma Allah shi ya san al'amarin da ma ba zai faru ba. Law kana, inda kuma abun zai faru, kaifa yakunu, yaya abun zai faru, zaka al'amru, wannan al'amarin da imkani, wannan duk Allah ya san da wannan abubuwan gabaki ɗaya. To shine abin da muka faɗa kenan cewa alima ma kana wa ma sayakunu wa ma yakunu, alima ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu, duk Allah ya riga da ya sani. To martaba na biyu shine martabatul kitaba, cewa ilimin Allah inna an rubuta shi. Wannan ilimin Allah da abin da ya sani na cewa abin da zai faru da abin da ba zai faru ba, in ma zai faru yayi zai faru, da abin da yake faruwa, duk an rubuta shi. Shine kitabatu kullu ma huwa ka'in. To shine martabatul kitaba kenan. To ya kasu kashi biyar. Shi ma wannan mun kira shi da kashi biyar a farko saboda mun yi ijmalun qabla al-bayani wa tafsil kenan, wato an tattara maganan a farko kafin a zo a yi bayani kuma filla filla. Na farko shine kitabatul kauni, rubutun da aka yi na duniya gabaki ɗaya. Na biyu shine kitabatul mithaq, rubutun da aka yi lokacin da aka ɗauki alkawari na za a bauta ma Allah. Na uku shine kitabatul umri, rubutun da aka yi a lokacin da aka halicci ɗan adam, rubutun rayuwa kenan gabaki ɗaya. Na huɗu shine kitabatul hauli, shine rubutun da ake yi a shekara. Na biyar kuma shine kitabatul yaumi, shine rubutun da ake yi a kowane rana. Wannan su ne maratib guda biyar na martabatul kitaba, ko in ce aksam. To bari mu fara da na farkon, kitabatul kauni ko kuma kitabatul azali, shine mafi ummil kitab, shine rubutun da aka yi a cikin wannan tattararren littafi da yake wajen Allah. Wahiya qabla khalqi samawati wal ardi bi 50 alf sana. Shi kuma wannan an yi shi ne gabanin a halicci sama da tsawon shekara dubu, gabanin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Wa kulluha ithbatu, dukkanin shi kuma ithbat ne, tabbatarwa ne abin da ke ciki. Za mu zama ɗan ƙarin bayani kan saboda kada ya zama abin nan. Wato dukkanin abin da yake cikin can to zai faru. Shi a can ba a haɗa rubutun da walaysat murtabitatun bishuruti wa intifa'il mawani, wato ba a haɗa shi da cewa in kai da sharaɗi ko kuma da mani ba. Wato sharaɗi shine a cikin wancan rubutun ba a haɗa shi cewa okay, in kai kaza kaza ba zai same ka ba, in kai kaza kaza ba zai same ka ba. A'a, shi wancan rubutun kawai shi abin da zai faru ne duka suke can. Amma sauran rubutun da za mu zo mu gani a baya akwai meye, akwai an haɗa shi da shurut da kuma mawani. Shi ne Allah ke cewa walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun, cewa hakika mun rubuta a cikin az-zabur min ba'di dhikr, bayan min ba'di dhikri, cewa to kaga min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun, wato kenan adh-dhikr a nan shine ai Ummul kitab. Wato an rubuta a cikin zabura min ba'di dhikri, bayan kuma dama an rubuta a cikin adh-dhikr shine a cikin Ummul kitab cewa annal arda yarisuha ibadiyas salihun. Almuhim da shine cewa wannan shine farkon rubutu da aka yi. Shine yayi hadisi yake cewa awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, abu na farko da Allah ya fara halitta shine alkalami. Fa qala lahu uktub, Allah ya ce mishi yi rubutu. Yace ma ana, ya ce me zan rubuta? Yace uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamati aw kama qala, rubuta duk abin da zai faru daga yau har zuwa tashin alkiyama. Alkalami kawai sai ya hau rubutu. To wannan shine wannan rubutun. To wancan rubutun da yake cikin Ummul kitab shi komi shi ithbat ne, duk abin da yake saboda ai dama Allah ya riga da ya sani za ka yi ko ba za ka yi ba, to an sa abin da dama za ka yi. Amma rubutun da suke ƙasa da shi, shi wannan to akwai, saboda shi wanda duk rubutun da yake ƙasa da wannan to yana hannun mala'iku suna iya gani. To a nan an saka sharaɗi Cewa in wane wane yayi kaza to kaza zai same shi, in bai kaza ba kaza ba zai same shi ba, ko kuma in kaza ya faru kaza ba zai faru ba. To akwai shurut da kuma mawani. Haka su ba su sani ba mala'ikun za ka yi ko ba za ka yi ba, sai in ka yi tukuna sai su gani, sai a sama kaza kuma a cire ma kaza misali. To sai kuma kitabatul mithaq, shine hina ukidal mithaq, lokacin da aka ɗauki alkawari da mu. Shine Allah ke cewa wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Wato kenan da aka zo aka ɗauki alkawari da mu lokacin da aka halicci annabi Adam, Allah ya ɗauki alkawari da dukkanin Adam cewa za mu bauta mishi, muka ce eh. To nan ma an yi wannan rubutun. To sai kuma rubutu na gaba shine kitabatul umri, shine inda taklikin nutfati fi rahim, a lokacin da aka halicci dan Adam a cikin mahaifa, to nan ma akan zo a rubuta mishi abubuwa guda huɗu. Shine hadisin Ibn Mas'ud kenan da yake cewa inna ahadukum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika thumma yakunu mudghatan mithlu dhalika thumma yursalu ilayhi al-malak, sai ya turo mishi da mala'ika, fayunfaku fihi ruh, sai ya zo sai ya busa mishi rai, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, sai a bashi umarni da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, arzikin shi, wa amalihi, da aikin shi, wa ajalihi, da kuma yaushe ne zai mutu, ajalin shi, kwana nawa zai yi a duniya, wa shaqiyun aw sa'idun, cewa kuma dan wuta ne ko kuma shi dan aljanna ne. Za mu zo mu bayani kan wannan hadisin a can gaba, amma dai wannan shi ma akan zo a rubuta wannan, akan yi wannan rubutu ɗin. Malamin Usaimin ya ce akan yi rubutun akan goshin yaro ne lokaci. Wani zai ce ai amma a zamanin mu da muke ciki yanzu zaka samu wani da zai ce kai rubutu mai yawa haka a goshi zai ɗauka. To sai ma zai ɗauka, tunda yanzu gashi muna ganin yan chip kanana amma za su ɗauki rubutun da inda za a printing ɗinsu sai sun cika garin da kake ciki. To kuma wannan Allah yana cikin Alkur'ani, Allah yana cewa allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al-ardi wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kun ga Allah shine ya san ku, Allah ya fi sanin ku lokacin tashe ku daga ƙasa, da kuma lokacin da kuke cikin da kuma kuke nan ajinna, kuke cikin wato jikkunan iyayenku. Allah shine ya fi sanin kowa. To sai kuma kitabatul habli, shine rubutu da ake yi na shekara. To wannan kuma ana yin shi ne a Lailatul Qadar, cewa lokacin za a zo a yi shiftan duk abin da zai faru a wannan shekaran kuma a wannan dare in. Wanda ake cewa fiha yufraku kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin. Da haka wannan rubutu na alhauli kenan, sai ake yin addu'a a wannan dare don Allah ya datar da mu a cikin shi, da kuma mu samu cewa duk wani abin da yake na sharri Allah ya kawar mana, abin da yake na alheri kuma Allah ya tabbatar mana da shi. To sai kuma rubutu wanda ke kitabatul yawmi, wanda ake kowane rana shi kuma bayan wancan in. To kowane rana kuma za a zo abin da zai faru nan kuma to za a dinga rubuta shi kuma mala'iku za su dinga rubutawa. Shine kullu yawmin huwa fi sha'an kenan. Haka to kowane rana kuma. To wannan su ne maratib na kaddara dangane da alkitaba. To wa'innan rubutun da za a yi daga ƙasan, daga babban da wancan na farko, to dukkaninsu akwai sharuɗa, akwai kuma mawani. Shine akan sa sharaɗi a jikinsu cewa to in wane yayi kaza to kaza ba zai same shi ba, in wane yayi kaza kaza zai same shi. Saboda wannan rubutun mala'iku yana hannun mala'iku, suna iya leƙawa, suna iya ganin shi. To don haka sai a saka waɗannan abubuwan. Amma da ke wajen Allah baya buƙatar waɗannan mawani da kuma waɗannan shuruɗin, saboda Allah ya sani za ka yi ko kuma ba za ka yi ba. Amma mala'iku ba su sani ba, to sai a saka waɗannan shuruɗin cewa to in kai kaza kaza ne, in kai kaza kaza ne, in kai kaza kaza ne. To sai martaba na uku, ita ce martabatul mashi'a, ko kuma ka ce irada. To wa shine hiya tawzi'u ma huwa ka'inun ala zaman bi hasbi maratibiha. Shine wato tawzi, wato shine rarraba dukkanin abin da zai faru inna a gwargwadon lokacin da zai, a gwargwadon lokaci da kuma gwargwadon martaban da yanda abin zai kasance na alhauli da kuma alyomi inna. Duk abin da aka ce zai kasance a shekara, to aka zo kuma ai in zai kasance a shekara dole ai zai zo ne a bisa lokuta da kuma a bisa wuri da kuma a bisa kaza. To abun faruwan wannan abun ya faru, to shine martabatul mashi'a. Wato Allah ya zama cewa Allah ya ga dama yanzu abun ya faru, zartar da abun da zai faru shine tawzi'u ma huwa ka'inun ala zaman bi hasbi maratibiha, shine zartar da duk wani abun da zai faru Yawwa, a lokacin da aka ce zai faru in gwargwadon yadda kuma abin zai faru, to wannan shi ne ake ce mishi martabatul mashi'a, wato martaba da na ganin daman Ubangiji kenan, na ganin daman abun ya kasance ko kuma kar ya kasance, ya faru ko kar ya faru. To wanda shi ma nan ana iya samun ɗan iskali kaɗan a nan cewa martabatul mashi'a yana da ɗan iskali kaɗan, amma insha Allah za mu ƙoƙarin bayani akai. To fa'idan wannan shine kad tatagayyaru hadha al-qadar li'annahu murtabitun bi-shurut wal mawani. To wannan zai iya wannan kadarin zai iya canzawa saboda yana haɗe ne da sharadi da kuma mani. Wannan yana haɗe da sharadi da kuma mani. Zamu zo bayani akan wannan. Amma dalili akan cewa wannan martaban akwai shi shine faɗin Allah da yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, cewa bara ku ga dama, bara ku so wani abu ba, ko kuma bara ku so, ba za yi ku iya aikata wani abu ba sai in Allah ya ga dama. Saboda ashe kenan mashi'an ku, ganin daman ku na ƙarƙashin ganin daman Allah ne. Domin ko da ka ga dama za ka yi wani abu, sai Allah bai ga dama ba, to abin ba zai yi ba, za ka iya yin shi ba. Saboda wannan shine ke nuni akan mulki, a wannan shi ke nuni akan girman mulkin Allah. Saboda inda za a ce ga wani nan a cikin duniyan Allah kuma yana yin abin da ya ga dama, kuma Allah baya so, amma duk da haka yake yi, to da za a ce a ashe kenan akwai wanda zai iya yin abu a wajen mulkin Allah kenan. A'a, haka mutum kai ka so ka yi abun, amma sai Allah ya ga dama kafin nan abun ya yiwu. Shine martabatul mashi'a. Allah bai ga dama abun ba zai yiwu ba. Shine Allah ke cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Karka ce zan aikata kaza gobe, ai zan yi kaza, sai ka ce sai in Allah ya so, illa an yasha, sai Allah ya ga dama kafin nan abun zai faru, ko da kai kana so. To amma a nan ya kamata mu gane abu guda ɗaya, shine ya nuna cewa kenan ashe kai ma kana da naka mashi'a, kai ma an baka free will, amma free will ɗinka na ƙarƙashin free will ɗin Allah. Ko da kana son ka yi abun, sai Allah ya ga dama kafin nan zaka iya yi. To mu je za mu zo mu ƙara bayani akan wannan. Man yasha illahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Kuma Allah ya faɗa ma cewa Allah duk wanda Allah ya ga dama zai iya batar da shi, duk wanda Allah ya ga dama kuma zai iya sanya shi akan hanya madaidaiciya. Kuma Allah fa'alu ne lima yurid, Allah yana abin da ya ga dama ne. To wannan iradan yana ɗaya daga cikin wurin da ya kamata mu ɗan gane shi a babin kaddara. To yana daga cikin abin da ke ɗan sarkake a babin kaddara, cewa ishin shine yanzu tunda mun ce sai Allah ya ga dama, to kenan Allah ne ke samu mu yi abubuwan da muke yi, ko kuma mu ne muke cin gashin kanmu kaɗai muke yi? Yaya ne abun yake? To ga yadda abun yake. Irada kashi biyu ne. Irada kashi biyu ne. Yawwa, akwai irada da ake ce mishi al-iradatul kauniyya, wato Allah yana son abun ya kasance a duniyance, shine al-iradatul kauniyya. Allah yana son wannan abun ya kasance ya faru a duniyance. Akwai kuma irada al-iradatu shar'iyya, Allah yana son abun ya kasance a shari'ance. Mu gano na abubuwa guda biyu. To a ƙarƙashin al'irada al-kauniyya shine ake cewa al-muta'alliq bil kitabil qadari, shine yana da alaka da kitab ne, zance ne na kaddara zalla, zance ne na kaddara zalla a nan. Irada shar'iyya kuma al-muta'alliq bil kitabi shar'i, shine yana da alaka zance ne irin na shari'a. Wannan ana magana akan kaddara ne zalla, nan kuma ana magana ne akan shari'a. Idan an zo magana akan kaddara, to shine yake da alaka da almashi'a, nan yana alaka da ganin daman Ubangiji, nan kuma yana da alaka da al'amru, umurni ne nan ake yi. A nan ana magana akan almashi'a ne, a nan kuma ana magana ne akan al'amru. A ƙarƙashin almashi'a ɗin nan, in ya zama amrun ne ƙadari kauni, al'amari na kaddara wanda yake na kauni, wanda yake da alaka da duniya, to shine ake magana akan almashi'a. In an zo nan a babin al'amru kuma a nan wajen ana magana akan amrun ne dini shar'i, al'amari na addini na shari'a, to akwai bambanci. Shi wannan, bari mu dawo kan nan, shi wannan da aka ce amrun ne ƙadari kauni ɗin nan, wanda yake da alaka da wannan, to shi gashi, shi in ka zo nan to za ka samu cewa Yana da alaka ne da me? Yana da alaka ne da la yu'sa wa la yukhalaf. Ko la yu'sa wa la yukhalaf. Shi wannan al'amarin na kadari na kauni ba a saba mishi. Kuma ba zai yiwu Allah ya hukunta cewa kaza zai same ka ce a'a kai ba kai kaki ba, ba zai yiwu ba. Wannan a wannan janibin na irada kauniya shi ba a sabawa. Ba a sabawa, kuma bayan da za a yi mutum ya ce shi yanzu an ba shi umarni. Misali kamar Allah ya ce mutum zai mutu, sai ya ce bare mutu ba, yaki mutum bare mutu ba. To wannan a nan wurin ba a sabawa. Dole kawai mutum duk yadda zai yi ya bi. Amma a ɗayan ɓangaren kuma amrun dini shar'i kad yi usa wa yukhalaf. Shi wannan zai yiwu a saba, kuma wannan shi zai yiwu a saba. Zai yiwu Allah ya ce a yi imani, ne ce shi bare imanin ba. Kamar da muke gani. Zai yiwu Allah ya ce a yi sallah, ne ce shi bare sallan ba. Saboda wannan amrun ne dini shar'i. Al'amarin na addini da kuma shari'a, shi wannan an baka cikakken iko a ciki na ka bi ko kar ka bi. Kuma an baka iko a ciki na in ka ga dama ka saba ko kuma ka yi da'a. A ɗayan ɓangaren kuma amrun ƙadari kauni, shi wannan baka da wannan ikon. In ya zo in aka ce kaza zai same ka, to wannan ba ganin daman ka ba ne a nan. To don mu ƙara fito da maganan an fili har yanzu, misali akan kalamullah, akan maganan Allah, akwai kalimatul kauniyya, akwai kalimatul shar'iyya. Akwai kalmomi na kaun, na gudanar da duniya, akwai kuma kalmomi na shari'a wanda shari'a yake tafiya akai. In ka ɗauki na farko, kamar in ka ce kalimat kauniyya, kalmomi na kauniyya, to kun ga shine yakunu biha khalquhu, da shine Allah yake halitta. Misali Allah na cewa inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kun ga wannan kalman kun fayakun, wannan kalma ne wanda yake kauni, da shi ake yin halitta. Da shi wannan an faɗa ba a bukatan, kawai Allah na faɗi kawai zai faru ne. Amma kalmar na shari'a kuma shine yakumu biha shar'uhu, wannan shine kalmomi na shari'a. Ne wanda za a ce ka yi, a ce ka bari, a ce ka yi kaza, a ce kar a yi kaza, to wannan kalmomin shari'a kenan. To wannan an faɗa zai yi, ta yiwu ya faru, ta yiwu kuma ba zai faru ba. To su wa'innan kalimat na kauniya in la ya ta'addaha barrun wala fajir, wannan ba wanda yake iya, ba wanda yake sallake su, ko mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba zai sallake ba. Kalmot, kamar mutuwa. Allah ya ce wani zai mutu, to zai mutu. Ba wanda zai zo, ba maganan cewa a'a yanzu zan saba ni banda ni a ciki, a ba wannan. Na biyu kuma shine yakifu inda halbar. Amma wannan kalmomi na shari'a yakifu inda halbar, a mai da'a shi zai tsaya a kansu. In mutum yana da'a amma shi zai tsaya, bare saba ba. Amma kuma bai ta'adda hal fajir, amma wanda yake fajiri shi kuma zai wuce gona da iri akai, zai aikata. To wannan abun to shi ake ce mishi wajhul imtihan, to shine jarabawan. Shine jarabawan. Gashi nan an baka free will din, to sai a gani shin a can ba baka free will ba, a nan an baka, to sai a gani shin zaka ci jarabawanka ta yadda in an ce a tsaya a nan zaka tsaya, ko an ce kar a wuce nan ba za ka wuce ba, ko kuma ba za ka ci ba. Abinda wannan magana yake so ya nuna mana nan shine tunda har ya kasance tunda kana sallamawa a babin kauniya don dole. Misalin Allah ya ce ka mutu za ka mutu, in Allah ya ce ka rashin lafiya za ka yi rashin lafiya, in Allah ya ce masoyinka ya mutu zai mutu, za ka ji bakin ciki. To tunda a nan wajen kana yi don dole, kana sallamawa don dole, to me yasa a nan ba za ka yi saboda free will ɗinka ba? Me yasa a nan ba za ka yi saboda ganin dama ba, saboda ka ci wannan jarabawa? Wannan amsa ne zuwa ga masu cewa to me yasa Allah ba zai sa kowa ya yi imani ba kawai? Me hikiman da Allah zai sa wani ya yi imani wani ba zai yi imani ba? In Allah ya ga dama, Allah dama ya faɗa, inda ya ga dama kowa a duniya ma zai yi imani inda ya ga dama. To amma sai ya bar mana shi a babin jarabawa, ta yadda ai akwai abin da yake sawa dukkan mu yi, amma ba ai shi in ma ai wani zai ce me yasa ba mu zaba zaɓi ba a can, saboda yana dan adam yadda yake. To sai a ce a'a, ai akwai abin da yake maka na dole, akwai abin da yake maka na dole wanda baka da zaɓi a ciki. To amma nan kuma an baka shi, kuma an baka zaɓi a nan kai kuma ka yanda kake so. Allah sa wannan ya fito. To sai kuma abu na gaba shine waɗannan kalmomi na kauniyya la nafa da laha, ba su da iyaka. Wanda Allah ke cewa walau anna ma fil ardi min shajaratin aklamun Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullahi inna Allaha azizun Hakim. Kun ga kenan ya nuna cewa kenan inda ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aklam, inda a ce a doron ƙasa dukkanin abin da ke cikin doron ƙasan nan na bishiyoyi su zama alƙaluma, kuma dukkanin tekuna su zama tawada, a ninninka su, to a yi ta rubutu, a dinga rubuta kalmomin Ubangiji. Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su kare ba. To wannan kalmomi ne na me? Kalmomi ne suke da alaka da me? Da kaun, kalimat ne kauniyya. Amma kalimat shar'iyya fa, a shi kuma shi wannan an riga da an cika su. Kalmomin shari'a shi an riga da an cika su. Yanzu ka ɗauki Alkur'ani, za a ga maka kalmomi ne a cikin shi. In ka ɗauki hadisi, za a ce maka kalmomi ne a cikin shi. Haka su wannan ka riga da an cika, fakat khutimat, riga da an cika. To waɗannan kalmomi na kauniya shi la mubaddila laha, ba wanda ya canza su, ba sa canzuwa, ba sa canzuwa. Amma wa'innan kalmomi kuma na shari'a, a su suna iya canzuwa, ana iya samun nasku. Wannan a cikin Alkur'ani ko riga da sani, ana iya samun kaza ya zo, wannan ayan ya shafe wancan ayan, wannan ayan ya zo ya kawo sabon hukunci, wannan yana iya canzuwa. To waɗannan kalmomi kuma na kauniya su la yanzilu bihal wahayi, kuma su ba su bukatun wani wahayi. Walaysat muktassa bil anbiya, kuma ba su keɓanta da annabawa ba. A'a, ba su bukatun wani wahayi, Allah yana iya saukar da su a duk lokacin da ya ga dama, a lokacin da yake so. Amma wannan kalmomi kuma na shari'a su kuma yanzu bihal wahayi ala rusul, su kuma wannan wahayi ke saukar da su. To wannan abin da na sa star da na yi a ƙarshen nan, wannan point na ƙarshe da muka faɗa na muhimmanci. To wannan kalmomi na kauniya su ake ce musu irada takwiniya ma'al kalimat takwiniya. Wa'innan su ake ce musu abubuwa irada, wato abin da Allah yake so da ya faru a duniyance, kuma amfani da kalmomi na abin ya faru a duniyance. Shine kenan ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya so shine zai faru, duk abin da bai so ba kuma to wani abin bai faru ba. To in aka ji an faɗi wannan kalmar, to yana da alaka ne da wannan wajen kalimat ne, wato kauniya, irada ne kauniya ma al kalimat kauniya. Amma ka zo ɓangaren ashar'u kuma shine al iradatu tashri'iyya ma al kalimatu tashri'iyya wa hiya al amru. Wannan kuma ana magana kan umarni ne, wato abin da Allah yake so ya faru a shari'a tare da kalmomin shari'a, wannan umarni ne. Haka wannan za a iya bi kuma za a iya sabawa. Shi yasa a duniya ake samun wanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba. Amma ɓangaren kauniyya fa, da wanda ya yi imani da wanda bai yi imani ba, duk yana submitting, duk yana mika wuya inda abin ya zo. In Allah ya ce faɗi, zai faɗi. In ce tashi, zai tashi. Allah ya ce kaza, zai yi kaza. To da a nan masha Allahu kana wa malami sha lam yakun. To misalin wannan har yanzu da za mu kawo shine martaba ne na ƙarshe, shine martabatul khalq, shine misali na halitta. To wannan ana so mu gane ne cewa wa yajibu an na'lam, ya kamata mu, wajibi ne mu sani cewa annallaha subhanahu wata'ala khaliqun li kulli shay, cewa Allah shi yake halittan komi. Yawwa, wa annahu ma min dharratin fi samawati wala fil ardi illa kad khalaqaha Allah subhanahu wata'ala. Babu wani abu face zarra a duniya ko kuma a sama ko a ƙasa face Allah ne ya halicce ta, kuma Allah ne ya halicci harkoki motsin da wannan abun zai yi da kuma rashin motsin da zai yi. Wala khaliqun laha illa hu, babu wanda ya halicci wannan abun sai Allah. Haka Allah da shi yake halittar komi, daga abun da yake mai rai ne da abun da yake marasa rai ne da abun da har da motsin da muke yi, duk wannan duk halittan Allah ne. To da Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine halicci komi, maganar da kake yi, motsin da kake yi, tashin da zaka yi, duk wannan Allah ne halicce shi. To wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah ne halicce ku da kuma abin da kuke aikatawa, duk Allah ne, duk wannan halittan Allah ne. To wannan shine martaba wanda yake na biyu kenan daga cikin maratibul qadar. To ina ga kaman babu laifi mu tsaya a nan, mu tsaya a babin abun nan kenan, wato martabatu, me yake da suna, af'alul ibad bin nisbati Lil iradatayn. Wato sai mu tashi a wannan wajen in Allah ya yarda, saboda kada karatun mun ci yanzu wajen minti 50 kenan. In Allah ya yarda, tunda karatun yana nan a rubuce, ba mu ɗauki lokaci ba, ko zuwa gobe ko jibi sai mu ƙara, sai mu zo mu ƙarasa sauran abubuwan. Yanzu dai mun dai ji wannan, mun zo mun tsaya akan martaba na biyu kenan a cikin waɗancan a maratibul qadar arba'a kenan. Kar ku kwaɓa abun. Mun ce martabobin kadara guda huɗu: akwai martabatul ilm, akwai martabatul kitaba. Yawwa. To sai muka ce kuma akwai shine sai martaba na gaba shine af'alul ibadi bin nisbati lil iradatayn, ko kuma af'alul ibadi fihi. To wannan za mu tsaya nan insha Allah, sai mun zo sai mu dora a nan Allah in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.